حديث 30 عن أبي ثعلبة الخشني جرثوم بن ناشر رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الله تعالى فرض فرائض فلا تضيعوها، وحد حدودا فلا تعتدوها، وحرم أشياء فلا تنتهكوها، وسكت عن أشياء رحمة لكم غير نسيان فلا تبحثوا عنها. حديث حسن، رواه الدارقطني وغيره.
الحديث الثلاثون، حديثي na 30. Ana Abi Sa'laba, an karɓo daga Abi Sa'laba Jursum ibn Nashir radiyallahu an rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama qala, maza Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce: inna Allah qad farada fara'ida fala tudayyi'uha. Allah ya farlanta farillai, kada ku tozarta su. Wa hadda hududan, ya sanya iyakoki, fala ta'taduha, kada ku ƙetare su. Wa harrama ashiya, ya haramta wasu abubuwa, fala tantahikuha, kada ku keta waɗannan abubuwa ku shige su. Wa sakata an ashiya, yayi shiru kan wasu abubuwa, rahmatan bikum min ghairi nisyan, rahma gare ku ba dan mantuwa ba, fala tabasu anha, kada ku shiga binciken su. Hadithun hasanun, hadisi ne mai kyau, rawahu Daraqutni wa ghairu. Daraqutni rawaito shi da wannan sa. Wannan hadisi, duk da Imam Nawawi ce hadisun hasan, amma hadisi ne gaskiya da'if. Ya zo daga Makhul daga Abi Salaba al-Khushani. Yana da illa guda biyu. Na farko, Makhul lam yasiha lahu sama min Abi Salaba, akwai inqita'i cikin sanadi din. Sannan an yi saɓani wajen raf'in shi da waqafin shi akan Abi Salaba. Wata ruwa ta zo marfu'a, wata ta zo mawqufa. Wasu ma suka rawaito shi daga Makhul cewa maganan Makhul ne. A nan za mu ga shi Imamun Nawawi ya ce hadisi ne hasan, amma hadisi ne da bai inganta ba, kamar yadda Ibn Rajab shi yayi bayani. Me hadisi yake so nuna? Na farko, ya zo daga Abi Sa'laba al-Khushani. Abi Sa'laba an yi saɓani wajen sunan shi da sunan baban shi wajen magana 40. Akwai daga cikin wannan da malam ya ka Jursum, Jursum bidan miljim, summa ra'un muhmala, summa ta'un musallasa, Jursum. A wasu sun ce haka ne sunan shi, amma dai almim sahabi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana cikin da suke manzo Allah mubaya a ƙarƙashin bishiya. Wannan mubaya da Allah yake magana cikin Alqur'ani, laqad radiyallahu anil mu'minina. Sannan ya je Hunain, ya mutu shekara ta 75 bayan hijira a Sham. Al-Khushani bidammil kha al-mu'jama, da yawa fa da yawa shinun din fataha, Khushani, sannan nun, nisba ce zuwa ga Khushaina. Al-Khushani nisba ce zuwa ga Khushaina. Khushaina kabila ce sananniya, kabila shi wannan sahabi ɗin, wata ƙaramar kabila ce daga cikin kabilar Quda'a. Kamar Dara Qutni, shi ma nisba ce zuwa ga Daral Qutn, wani guri ne a Baghdad. Malami ne Ali bin Umar, babban malami ne, yana da littafin shi na sunan. To wannan hadisi, kamar yadda muka faɗa, hadisi ne da magana bi inganci bai inganta ba. To amma mu je zuwa ga ma'anar hadisin. Inna Allah, haqiqa Allah, farada fara'id, ya farlanta wasu farillai, fala tudayyi'uha, kada ku tozarta waɗannan farillai. Abubuwan da Allah ya farlanta kamar sallah, kamar azumi da sauran ayyuka na ibada, ya wajabta ai waɗannan abubuwa, fala tudayyi'uha, kada ku tozarta su. Ma'ana kada ku bar waɗannan abubuwa, shi mai tozartawa din, ku yi sakaci da su, ku yi su kamar yadda Allah ya umarta. Kada ku bar su ku yi sakaci da su, idan kuka yi haka kun tozarta su. Ku yi su kamar yadda Allah ya ɗora muku. Sai ya ce wa hadda hududan, ya kuma sanya iyaka, ya sanya iyaka, fala ta'taduha, kada ku ƙetare waɗannan iyaka ɗin. Labazin hadda hududan, in ka duba Jami'ul Ulum wal Hikam, Ibn Rajab yayi bayani dangane da me ake nufi da hadda hududan. Yace wa amma hududullah, iyakokin Allah, allati naha an itida'iha, wanda ya hana ƙetare, fal muradu biha, abin da ake nufi, jumlatu ma azina fi fi'lihi, jumlar abin da Allah ya ce a aikata, wajibi ne ko mustahabbi ne ko halal ne, Waɗannan jimla abubuwan, to ƙetarewa ɗin shine ka wuce zuwa abin da Allah ya hana. Shine ya ce hadda hududan, akwai abubuwan da Allah ya ce a yi, amma ya ce a tsaya nan. To bala ta taduha, kada ku ƙetare. Sai ya ce Allah yana cewa tilka hududullahi wa man yata'adda hududallahi faqad zalama nafsa. Da Allah ya magana saki cikin suratul talaq, sai ka wannan ya ce tilka hududullah, ga yadda za ku saki mata, wannan su ne iyakokin Allah. Wa man yata'adda hududallah, a nan ma'ana an ma izini kai saki, kai sakin nan a hali tana tsarki, kai sakin nan kaza da kaza. In ka ƙetare haka, faqad zalama nafsahu, mutum ya zalunci kanshi. Ma'ana mutum saki matan shi ba a yadda Allah ya umarni ba. Haka nan wani gurin Allah ce tilka hududullahi fala ta'taduha wa man yata'adda hududallahi fa ulaika humuz zalimun. Allah ya maganar riƙe mace da kula da ita, da in baka santa kai mata saki mai kyau, in kuma kana santa ka riƙe ta riko mai kyau. Sai Allah ce to tilka hududullahi fala ta'taduha. Me yake da'i a nan? Shine mutum ya riƙe mace ba da an tsallaka bi ghairi ma'ruf. Ma'ana mutum ya riƙe mace bayan da ya sake ta, kuma ya dawo da ita, kuma ya riƙe ta, amma riko na wulakanci, ko kuma ya mata saki ba tare da kyautatawa ba. Da haka almuhim dai a nan abin da nake so mu fahimta, hadda hududan, Allah ya sanya iyaka, ma'ana akwai abubuwan da Allah ya izini a yi, fala ta'taduha, kada ku ƙetare, ku ƙetare wannan, ku tsaya iya inda Allah ya izini, kada ku wuce nan. Allah ya ce a auri mata guda huɗu, to fala ta'taduha, kada ku ƙetare ku je ku yi biyar, shida, bakwai da sunan aure. Allah ya ce a yi saki ɗaya, biyu, uku, bayan an yi uku, fala tahillu lahu hatta tankiha zawjan ghaira. Kada mutum ya saki uku ɗin kuma ya je ya ƙetare wannan, kuma ya sake dawo da ita, ya ƙetare dokokin Allah. Sannan labazin hudud wani za ana amfani da shi ma ana nufin haramun ɗin. Wa hadda hududan, Allah ya haramta haramun muka, fala ta'tadu, haka da ku ƙetare ku je kan waɗannan haramuka ɗin. Kamar yadda Allah ce tilka hududullahi fala taqrabuha. Hududullah a cikin wannan aya, fala taqrabuha, kan ma ku kusance su, kada mutum ya kusanci haramun, kamar yadda manzo Allah ce kan ra'iyar a haula hima yushiku an yaqa fihi. Haka nan wani sa'in yana zuwa kalmar hudud tana zuwa da ma'ana haddi, wata uquba da shari'a ta kaddara aiwa wanda ya aikata abin da aka hana. Wannan malam fiqh suna amfani da wannan a ce haddi. Shi yasa da manzo Allah ce la yujladu fawqa ashri jaldatin illa fi haddin min hududillah. Cikin hadisi ingantacce Bukhari da Muslim, manzo Allah ce ba a yin bulala sama da 10 sai a cikin haddi daga cikin haddodin Allah. To yanzu malamai suka ce abin da ake nufi da haddi a wannan hadisi shine waɗancan abubuwa da Allah ya iyakance, wanda ya zina a mai bulala kaza, wanda ya kaza, to iya nan abin da shari'a ta iyakance nan ne za a bulala sama da 10. In ba wannan ba ne to ba a yi. Wasu malamai suka ce a nan abin da ake nufi da hudud a nan shine ana nufin in ba waɗannan laifuka aka yi ba, kada a yi wa mutum, in mutum ba saba wa Allah yi ba, to kada a yi mai bulala da ta wuce 10. Haddin min hududillah ana nufin in ba wata iyaka ta Allah ya taba masa, kai ya bata rai kai mai bulala sama da 10, amma in ya taba addinin Allah to ai mai har sama da 10 yadda ya kamata. Haka wasu malamai suka fassara. To almuhim da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa hadda hududan, a cikin hadisin kai ya zo cewa an ya iyakance iyakoki fala ta taduwa, wa harrama ashiya, ya haramta abubuwa, fala tantahiku, kada ku shiga waɗannan abubuwa ku keta su. Duk abin da Allah ya haramta to ku tsaya nan, kada ku wuce ku je ku aikata wannan abu. Shine al-intihak, al-irtikab shine al-intihak, ma'ana keta abu ka aikata. Wasakata an ashiya, Allah ya shiru kan wasu abubuwa. Rahmatan lakum ghayra nisyan, dan jin kanku ba dan mantuwa ba, Allah baya mantuwa. La yadullu rabbi wa la yansa. Da haka waɗannan abubuwa da Allah ya shiru a kansu, fala ta ba su ana, kada ku zo kuna bincike akai. Wasu malamai suka ce wannan ana nufin a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, duk inda manzo Allah ya faɗa bai tsaya tsaya nan, kada ka zo ka nemi ƙari ko ka yi ka shiga bincike. Kamar da manzo Allah ya ce Allah ya wajabta muku hajji ku yi, iya haka manzo Allah ya faɗa. Wani ce ya Rasulullah, a duk shekara? Manzo Allah ya shiru. Duk shekara? Manzo Allah ya shiru. Ƙara tambaya, manzo Allah ya ce ku tsaya inda na tsayar da ku. Da na ce eh da ya wajaba, kuma ba za ku iya ba. To suka ce wannan hadisi ana magana a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama ake nufi. Wasu suka ce a'a, har ma a wannan lokacin idan abu ya zo ba zai a iya bincikenka kana da ilimi, Ka duba ba wata aya da ya shiga ƙarƙashi ba, bai shiga ƙarƙashin wani hadisi ba, bai shiga, to kada ka tsananta bincike sai ka haramta kanka wannan abu ko ka wajabta kanka wannan abu. Kullum sai ka tsaya kan yadda shari'a ta tsayar da kai. Da haka suka ce ba a san a yin binciken da ya wuce kima. A nan Ibn Rajab ya yi dogon bayani dangane da abin da ya shafi mai ake nufi da wannan, da kuma yadda malamai suka fahimta, da kuma taɗibiƙa na wasu malamai wanda lokaci ba zai bari mu karanta ba. Wasu ce daga cikin abin da zai shiga na hanin ko abin da Allah ya shiru, kada ku tsananta cikin al'amuran gaibu. Allah ya baɗi sifar shi, ka ce sai ka gano kaifiyar sifar, ko kuma ma'ana wani abu ne da yake babu shi a fili, ka ce sai ka gano. An ce akwai azabar kabari, kai dole sai ka bi kwakwafi ka gano ya take, saboda wani abu ne da yadda Allah ya bar shi ka tsaya nan, kada ka wuce gona da iri. Haka nan tunani dangane da abin da ya shafi zatin Allah madaukakin sarki. To wasu malamin suka ce abin da wannan hadisi yake gwadawa kenan, wallahu a'lam.